Waɗannan baƙi, ko in ce bakon da muka gayyata, yakan ƙara mana haske dangane da irin wasu abubuwa da ya kamata mu yi amfani da su waɗanda za su taimaka mana wajen ci gaban ƙasarmu ta haihuwa. Alhamdulillahi da idan za a iya tunawa, mun ɗauko tattaunawa ne tare da Alhaji Abubakar Suleiman Muhammad Sumaila, wanda hirar tamu a wancan lokaci bata ƙare ba, muka ce insha Allahu za mu ɗora a cikin wannan shiri na Tafiya Mabuɗin Ilimi. To alhamdulillahi dai tuni bakon na yana ɗakin mu na da shirye-shirye a daidai wannan lokaci, wanda kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya a wancan makon. Idan dai za a iya tuna, a makon da ya gabata mun ɗauko abubuwa daki-daki, kama daga yanayin abin da ya shafi iliminsu da zamantakewarsu da kuma irin yadda matasa suke gudanar da rayuwarsu. Don haka yau dai alhamdulillahi za mu ɗauki abubuwan da za mu ɗora a kai. Kuma bakon na dai tuni, kamar da na gaya muku, iya ɗaki muna da shirye-shirye a daidai wannan lokaci. Malam Abubakar, barka da sake kasancewa da mu a karo na biyu.
Assalamu alaikum, barka ka dai.
Na'am, to Malam Abubakar, a makon da ya gabata ka yi ɗauko magana akan irin yadda matasan su suke gudanar da harkar sana'o'insu, don na ji haka muna magana ɗinki da kuma wasu abubuwa waɗanda su aski, duk na ga kayi bayanin su, wanda tuni muka riga muka wuce wannan guri. To alhamdulillah dai yau za mu kuma shiga fagen abin da ya shafi a yanayin cimakarsu. Kasancewar kuwa matsayin ku na baki, na san a nan gida, ko da dai kai ka daɗe a can, an saba cin abubuwa da dama. Ban sani ba ko ya zaka bayyana mana irin abincin da 'yan Masar suke ci?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Yan uwa, assalamu alaikum. Alhamdulillah, gaskiya ne, akwai abubuwa na abincinsu yaktalif tamaman da namu, ma'ana ba iri ɗaya ne ba da namu. Akwai kuma abubuwan da suke iri ɗaya ne da mu da su, kamar shinkafa, kaga iri ɗaya ce da mu da su, duk iri ɗaya ce. Kamar su kuɓiya.
Tamu da na sani ta nan.
Eh, duk kusan iri ɗaya ce, sai dai yawanci su tasu wata 'yar ƙanana ƙanana ce. Kuɓiyar kaga mu nan za ga akwai wata babba wacce za ka ce ma ai ta riƙa wannan, sai dai a shanya ta, yanyanka ta, a shanya Ta bushe, sai a mai da ita busasshiyar kuɓiya.
Yayyanka ta, ta bushe.
To su kuma kaga ba su san amfani da busasshiyar kuɓiya ba. Sai dai ɗanyar kawai. Akwai mulukhiyya, wani abu shine ake kiransa ayayu ana. To kaga akwai kuma a wani ganye nasu, sabanikh. To yana kamar alayyahu yake a nan, don ba su da alayyahu. Amma shine madadin alayyahu ɗinsu. Akwai gargir, shi ma ganye ne, akan haɗa shi, ana yin miyar sama, ana kuma haɗa shi da salad da su gurji a kwaɗanta shi.
Kwaɗa dai kamar irin namu na nan.
Eh, amma sabanin irin namu na nan. Mu namu na nan akan sa ɗan guli-guli. To su can sai dai a yanyanka shi, sai a sa masa. Yawanci ma gaskiya ba ko ina ake irin wannan ba. Yawanci su kansu mutanen garin ba sa yanyanka salak kamar yadda muke yanka a nan. Kuma salak ɗin su ya fi nan daɗi.
Allah.
Allah, wani irin salak ne.
Duk wannan yala yalan namu.
Eh, ina miƙen gaske, kana cin sama kana jin garɗin shi, da wani magaji kamar yana zaki zaki. So haka ake wanke shi ake yi. In aka wanke shi sai a ajiye, sai a kawo albasa a wanke ta ita ma a yayyanka, ba kuma yanka irin yan gutsi gutsi ba. Sai a kawo shi wancan gargir din, shi ma a wanke shi, ma ganye ne haka kamar salak ɗin yake. Sai a haɗa, sai a ajiye su. Sai ka zo kana ɗiba abinci kana ci, shi ma kana ɗaukar sa haka kana ci, maimakon a yanyanka a zuba a kai. To akwai kuma wasu guraren kamar irin restaurant ɗinsu, in ka je cin abinci za ka samu suna haɗawa salak ɗin da tumatir da kwakwamba da ɗan gishiri da ɗan mai a yanyanka shi, amma ba kuli-kuli haka a yanyanka shi. Shi kuma yawanci a restaurant sun fi yin irin wannan, amma a gida, a guraren sai da abinci. Amma a gida, a gida ne zaka ci abinci, da wuya ga an yi wannan haɗin. Haka ake kawo shi bayan yanka, kana ɗaukan ka ci abinci, kana gutsararsa haka kana yaga kamar tinkiya.
Na.
A matsayin misali ni na je Masar matsayina na bako. Wani irin abinci ne za a kawo min wanda zai burge ni in jin cewar na shiga ƙasar Masar?
Yawwa, to akwai abincinsu sha'ariya.
Na'am.
Sha'ariya shinkafa ce, amma da wata siga ake dafa ta. Ana dafa ta sai a zo ko ana jin su ko soyawa ake fara yi ne, sannan sai a zo a ɗan turara ta. Za a haɗa ta da wata taliya tsiri-tsiri, baka taliya, baka ce taliya.
Na'am.
Yawanci na jin taliya da alkama suke yin ta ake haɗawa. To idan aka yi wani abincin aka kama, sukan yi miya kala biyu ko uku. Za a yi miyar mulokiyya, wancan ayayyu ɗin. Za a yi ba miya, kuɓiya. Sunan ta kenan da Larabci, ba miya. Ya ga muku wannan kace ba miya, ga za a ɗauka ka ce babu miya.
Abinci ne ba miya, na gaba ɗaya ba.
An kama abinci ne ba miya. Amma ita sunan ta kenan da Larabci, ba miya.
Ba miya. Dan haka in mutum ya je Masar ya ji an ce ba miya, kai da ce ana nufin kamar babu.
Kuɓiya kenan. Yawwa. Yawwa, kar ya ɗauka ana nufin babu ne. A'a. Wani abu ne wanda ake haɗawa ake cin abinci da shi.
Na'am.
Za su kawo su ajiye. To musamman ita wannan mulokhiya ɗin gaskiya ta fi daɗi.
Ko da ita ka fashi kullum.
A ni ga nawa gaskiya yawanci na fi cinta.
Na'am.
Har a ta a gidana ana ma yi min ita sosai. Tana da daɗi sosai idan ka samu wadda ta iya dafa ta. Tana da daɗi musamman a zuba mata tafannuwa. Dan yawanci ka san su girkin Larabawa da wuya ka ga babu tafannuwa.
Suna amfani da ita.
Kuma yana daɗa gyara abincin. To idan aka kawo maka, to za ga yawanci kuma sukan samu irin naman rago ɗin nan, tumbin na ciki, akan fafe shi sai a gyara a wanke shi, sai a sa shinkafa a ciki haka da ko wake, sai a dafa irin green beans ɗin nan.
Na'am.
Ko kuma a samu 'yan shela tattabaru, an yanka su, sai a samu ƙasansa haka, sai a fafe a gyara cikin, a zo a dafa, sai a cuccusa wannan shinkafar a ciki, a haɗa a dafa. So akwai wani a me ake kiransa ne, na manta sunan shi da Hausa. La ilaha illallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Wallahi na manta. Almuhim da shi ba ganye ne, amma na manta sunan shi da Hausa.
Shi ma ana haɗa da shi a ciki kenan.
Ana sa shinkafa cikinsa a rufe kamar yadda ake yin tubani. Kaga tubani ba ana samun abun masara ba?
Eh.
A sa sai a yi shi.
Na'am.
To su kuma shinkafa ce ake sa a ciki a rufe sai a dafa.
Na'am.
Amma za a sa irin su kamar hanta ko koda ko nama niƙaƙƙe a haɗa a ciki a cakuɗa sai a sa a dafa. To wannan abubuwan aka ma kana bako shine babban abin da shi ba musire zai yi maka ya ga ya burge ka.
Na'am.
Kana gama kuma aka maka shayi.
Kuma dai.
Shi da yake rayuwar can dama kusan zan iya cewa 24 hours kana cikin shan shayi ne, musamman a yanzu wannan lokacin da ake ciki yanzu can sanyi ake yi sosai, hunturun sanyi. Yanzu ɗin nan haliyan yanzu da ma wannan maganar can sanyi ake yi.
Mu ma a daidai wannan lokacin da aka dan fara yin sa.
Eh, a to ai nan ba sanyi ake ba. Wannan ai ba sanyi bane.
Duk wannan sanyin da aka fara?
Wallahi wannan ba haba. Haba. Ai sanyin Masar kai ni dai ko London sai haka.
Wato suna da sanyi sosai.
Suna da sanyi gaskiya sosai, kuma sanyin su jiki yake shiga.
Na'am.
Jiki yake shiga. Ba wai irin sanyi ne namu nan da ga an yi hazo an iya wannan ba, a'a, sanyi ne tsuguransa zai dinga shiga jiki.
Na'am.
Saboda tsabar sanyin fa in yi sanyi yayi sanyi, slow din kankara yake, ruwa za ga kankara tana zuba. To sanyi ne Sosai ma kuwa, sosai ma kuwa.
Dan haka sai mutum ya yi shiri shi ma.
Domin idan ana sanyi a Egypt, gaskiya sai gaban ka ga wani mutum ya wata shigar ma sai ka ɗauka mahaukaci ne.
Na'am. To.
Saboda shiga ce za ka yi ta ko ina kafa ka safuna, wani sai ya haɗa ma safa biyu, hannunka safa kanka hular sanyi, ga tawul ka ɗaure, ga jacket.
A kafa. An saka dai.
Eh, duk gayin mutane da tun ka ga an sa a t-shirt da jeans, ina ba kai saboda laban da Egypt lokacin da dai ka dinga sa jacket jacket manya kuma masu kauri.
To. Na haka ana buƙatar shayi daga lokaci zuwa lokaci bayan an ci abinci.
Duk lokaci lokaci za ga mutum na shan shayi. Shi sa ma yawanci guraren su da dama za ga ko dan station ne na bus na motoci da suke tsayawa suke sauke fasinja, za ga akwai masu shayi a wajen.
Yawanci dai gurare abubuwa da yawa, ko a makaranta in kun je wurin karatu akwai wurin cafeteria da za ku je, akwai shayi a wajen. Ba dai inda za ka shiga a Masar ka rasa gurin masu shayi.
Amma da irin bayanan nan na abinci ban ji kayi maganar ban su tuwon dawa, tuwon masara, ko duk ku ba a can kun watsar da su?
To ai babu ne, ba wai babu dawa ba ne. Akwai dawa, amma yawanci dawakai ne suke cinta.
Kamar ya dawakai?
Dokuna ko jakuna.
Ina mutanen?
A ta ba ita su ba su ba ita suke ci ba.
To amma ku da kuke yan asalin Najeriya da kuke a can bakwai sarrafa ta?
To mun ji ba ma sai ka samu ta ba ma.
Ba ku da masu nika na Masu nika dawar.
Na me? Ai sai dai akwai wasu abubuwa, kaga kamar akwai sambusa, akwai alkama, garinta ko tsakiyo abin ɗinta.
Na ji.
To duk akan yi irin waɗannan, mukan sarrafa su a tuwo da su, kamar tuwo sai ka ɗauke kamar a tuwon saman bita. Amma daga nan Najeriya akan kai saman bita, ana zuwa da shi. Wani na in zan tafi nakan sai saman bita, nakan sai doya, nakan sa in sai alkama a barza min ita a yi min kamar irin ta burabusko ko acca. Duk nakan tafi, duk da cewar akwai alkama a can, akwai acca a can.
Amma na nan sun fi daɗi.
Eh to gaskiya akwai wasu abubuwan namu na kayan abinci namu na nan gida ya fi daɗi. Yanzu kamar kaji, kajinmu na gida na nan sun fi nasu daɗi gaskiya. Suna da na gida ɗin, ba wai ba su da shi ba, amma dai namu sun fi ɗan daɗi. To in kana so ka ɗan gwajgwaje kamar da irin naka na gida, sai dai ka nemi nasu na gida, ba irin wannan na
Na me ake cewa, na bature suke da
Eh, na bature ba irinsa ba, san ba su da daɗi waɗannan.
To waɗannan da abinci da ka faɗa, ka bayyana irin yadda wannan kuma yaya wajen sarrafawar, matsayinka na bako, ban sani ba ko wani lokacin in baka samu zarafin cin abinci a gida ba, in aka fita waje ana gamsuwa da duk irin waɗannan abubuwa da aka samu a waje?
Eh to akwai abubuwan da ka amma ka san kai dai zaka ci shi ne. Akwai wasu abubuwan kuma da sabo yau da kullum, tunda kaga na fi shekara 10 a garin kafin na aure. Na zauna na fi shekara 10. To a irin waɗannan lokacin mukan wani sa'in in mun fita makaranta dole zaka shiga restaurant, akwai wani abincin su kushari. Shi kushari din a shinkafa ce da taliya da makaroni a haɗe da wannan abin nan adas ake haɗa su ake dafawa da albasa, sai kuma a kawo miya. To miyar su tana da saɓani da irin miyar mu ta gida, saboda tumatiri ne za a markaɗa shi haka zallan shi, ko a markaɗa shi da albasa. To shine mazaunin miya. Kaga mu nan kuwa ai in aka markaɗo sai an haɗa shi da tattasai, sannan a zo a soya shi ko a zuwa.
Tattasai da attarugu.
To su can kawai haka za a markaɗa, haka za ga suna nan da shi. To idan kana da yan dabara daga nan gida sai ka sa a yi maka yaji, sai ka ɗan dinga ɗiba a leda kana ƙullewa da ɗan maginka. To idan ka zo ka saya sai ka ɗan ɗauko yajin nan naka ka buɗe, sai ka ɗan barbaɗa, to za ka ji daɗin cin.
Ka ƙara.
Kuma abincin yana da daɗi gaskiya kushari. Ko kuma ful wake ne, wani irin wake ne ake dafa shi a markaɗe shi sai gani. To shi kuma ana ɗibansa ana haɗa da kwai da tumatir da albasa da mai, sai a baka da kubza, wata irin biredin nan mai faɗi. Yawanci ana sai da shi a nan a Beirut Road ko a nan Lodge Road wajen gidan Janar Aqilu. Ana sai da irin wannan biredin. To sai ka dinga ɗiba da wannan biredin da wannan abin kana sawa a cikin, kamar yadda zaka soya kwai, ka ɗauko kwan sai ka zara a cikin biredi ka ci. To shi kuma haka wannan ɗibansa zaka yi haka, kauri ne da shi kamar fate-faten wake.
Sai ka
Sai ka dinga ɗiba kana zuba a ciki kana ci kana kurɓa da shayi. Daɗi ne da shi, ga riƙe ciki. Idan ka ci da safe har dare sai ka je ka gama da abin da ka kada, sai dai kai ta neman ruwa kana sha. Yana da daɗi sosai. To amma kan ka saba da ci ɗin, musamman irin nasu na kasuwa, in ba sayowa za ka zo ka gyara a gida ba.
Shine aikin.
In ka sayo ka zo ka gyara a gida, akwai kuma ta'amiya ɗinsu.
Ita ce kamar kosai namu na nan. To ita ma tana da daɗi. To ita ma ka siyo kullun ka zo gida ka yi, ya fi daɗi akan ka sai ta wajen. Don ga ta waje mutane da yawa, 'yan kasuwa duk a gurin, kawai sauri ake burburbur ai a sallami jama'a.
To amma wani abu da nake so in tambaye ka shine, kamar mu nan zaka ga wasu yankuna a Afirka, zaka ga kamar in ka bi gefen titi, kamar inda ka faɗa, zaka ga can mai kosai tana yi, can gefe mai fanke tana yi, can mai koko, can wannan mai shayi. Shin akwai irin wayannan nau'in ƙananan sana'o'i a can?
Eh, suna yi, amma kuma ya sha bamban da namu na nan. Mu nan zaka iya ga samuwa a bakin titi take zaune take yi. Mu a nan Najeriya. Su ko can a za ka samu ko ma menene, akwai ɗan gini, ɗan shago, rumfa a wajen. Za ka samu gashi suna soya dankali a wajen, suna soya ta'amiya, ga ful, ga hubza duka a gurin, sannan ga shayi. Za a zuba maka kamar daga dogon tebur ɗin haka, to kujeru ne haka za a sa ko bencina. Kowa zai je ya siyo da kwanansa ya zo ya zauna yana ci. Haka yadda kaga gurin haka a jere, haka yake. Sabanin kaga mu nan, ko ka saya a karɓa a leda kai gaba, ko kuma ka dan Yawwa.
Tafi da gidanka.
So gaskiya akwai irin waɗannan ɗin, amma kuma ya sha bamban.
Su dai kamar sun yi tsari ne.
Yawwa, akwai tsari a gurin abin. Tun daga za a sa tebur, za a sa kujeru ko benci, za ka zo ka zauna, kai kana zaune nan kana ci, da wani dan uwanka yana nan, wani ma haka duka, kuma kowa abin da yake so shi zai karɓa.
Na'am. To mai sauraro dai, kana ci gaba da kasancewa da shirin Tafiya Mabuɗin Ilimi daga nan Guarantee Radio, hasken al'umma, kan mita 94.7 a zango na FM, inda muke tattaunawa da Alhaji Abubakar Suleiman Muhammad Sumaila, wanda ya samu zarafin zuwa ƙasar Egypt. To Alhaji Abubakar Suleiman, mun bar wannan batu na abinci, kuma muka dan zakuɗa muka kalli yanayin auratayya. Idan a matsayina na ko kuma a matsayin wanda ya je ƙasar Misira yana son kuma ya aure a can, wanne hanyoyi ake bi a nemi aure a Misira? Irin namu ne nan da muke da shi, ko kuma akwai wani bambanci?
Eh, akwai bambanci. Kaga yanzu mu a nan za ga a nan mutum yawanci wani idan ya ga yarinya yana so, zai bi ta gida ya je fara mata magana. To saɓanin can tukunna, idan misalin a makaranta ku haɗu da ita ko a wani guri na aiki, to akwai irin kinayoyin da zaka dinga nuna mata. Kasan Laraba sun iya waƙa.
Waƙa dai haka.
Ta soyayya kuma sosai. Wani zai zo zai fara mata magana da yin wasu alamu wanda za su nuna irin na soyayya ne. Wani zai fara yi mata magana da irin yanayi na ɓangaren karatu. Idan suna yi, tunda yawanci can gaskiya ko a class za ka ga maza da mata ake zama, banda Azhar. Jami'atul Azhar ce kawai gaskiya ɓangaren mata daban, ɓangaren zama da maza daban. Ita ce kuma wacce ni na yi karatu na kai. Ita kadai ce ba a haɗa maza da mata, amma duk sauran university ajin ku ɗaya da mace da namiji. Kuma sannan akwai musamman idan jarabawa ta gabato, kukan haɗuwa kuna yin karatu na abin na exam. Za ga kuna zaune kuna ga mace ga namiji, ba wani abin nan, suna karatunsu. Sannan to wani ta irin wannan yakan Da samu dama ya nuna mata abu.
samu dama.
Idan tana so, a nan za ta yi masa ansa, zai gane. In ba ta so, a nan za ta nuna mar, zai gane.
To ta wace hanya za ta fahimci ana
Ta hanyar maganar da zai yi, ta nan za ta gane. Haka shi ma ta hanyar ansar da za ta bayar, ta nan zai gane.
Na'am. Wanda su kansu suka san wannan.
Yawwa.
Kai da kake
Musamman su Egyptian din. Kuma ko mu a nan ma ai ka ji ai Bahaushe yana cewa shimfiɗar fuska ta fi ta tafi ma. So idan har ana son ka, ai kaga za ka ga ana tarere ka, a nema fara'a, ana ko sunanka aka je a wani guri an kirawo, za ga an canja yanayi.
Yaya.
Idan ko ba a son ka ba, abin alheri za ka yi sai a mai da shi na tsiya.
Yeah. To kamar misali, in muka ɗauko an kaddara cewar an fara wannan maganar harkar soyayya, to aka zo maganar kuma abin da ya shafi harkar biki da aure. Ban sani ba, ka san mu nan fa kamar yadda kai shigan nan dai taka, ka sa manyan kaya da babbar riga. Ban sani ba su idan aka zo maganar kai kayan lefe irin namu ne su ma nan ɗin ko kuma wani abu ne can daban?
Gaskiya su aurensu akwai tsada, amma kuma in ka duba ta wajen bidiyoyin da wahalhalun kuma sai ga munan namu yafi. Mu kaga yanzu nan za a ce wai za ka yi kuɗin gaisuwar uwa, farko dai wai kuɗin ka gani kana so ko? Sannan gaisuwar uwa da uba, kuɗin kayan zance da meye da meye da meye da lalle da waye da waye, sannan lefe, sannan sadaki. To su can gaskiya ba haka ba ne. Bayan misali da ka gani kuna so, to za a zo za a yi muku engagement. Shine khitba. Idan kuka zo aka yi muku, za a kawo mata zobe, za a sa da kai da ita kowa zai sa zobe. Wannan zoben wannan shine yake nunawa ko da mace ce a makaranta ta ganga tana kallon wannan zoben, to ta san kai an maka baiko. Haka in ta gani a hannunta ta san an mata baiko.
Wato duk wadda aka yi wa irin wannan baikon ta kan sa wani alama.
Yawa, na manta ne ko a wannan dan yatsan ake saka shi ne na hagun ko a wannan ne shine da manta, saboda yan yatsu biyu ne ake saka, ɗaya na aure, ɗaya na baiko. To kowanne idan aka saka shi an san wannan na kaza ne. So saboda haka ko da wata ce ta ga tana son ka, sai ta ganka da wannan zoben, ta san kai kalas an gama.
Ba shan kai.
Eh, a wannan ba shan kai.
Ya ce an fasa da wancan, ai na gano wata.
Kai gaskiya, eh to ana samu gaskiya, ba wai ba a samu ba. Ana samun haka din, amma kafin a samu za a gan aka samu guda 10, za ka samu guda 9 duk ba a fasa ba, guda ɗaya ne. Sabanin mu yanzu nan za ka ɗauki yarinya tun tana firamare ko tun tana da sakandare, kana ɗawainiya da ita, kana ɗawainiya da ita, sai ta zo dab da lokacin ma wata ma an samu kurana, sai ga wani alhajin da ke zaune a Kantin Kwari ko Sabon Gari ko kuma yake sintirin Lagos, Kano to Lagos, ya zo da marsandi ɗinsa C class, ya zo a cikin kwana duka ɗaya ka ga ya kada kai wur, wanda a tsari na addinin Musulunci haramun ne.
To Ya ma duka ɗaya.
In dai har Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana neman aure akan aure, idan har iyaye sun yi magana tsakanin iyaye da iyaye an yi magana akan abu, to haramun ne ka zo ka nemi wannan auren ma damar ba an samu tabbatuwar sahihin ingantaccen labarin fasa wannan abu ba. Amma sau da dama a nan da gani an san wani ma kila ma da kayansa ma a gidan an gama komai, sai kuma a zo kuma a fasa a zo. To yana daga cikin abin da yake kawo duk musifin da muke ciki yanzu. Shi zunubi a wajen Allah subhanahu wataala ba shi da kankani. Gashi kana ganin abin kai a ganin kana ganin wannan kankani ne, to wallahi a gurin Allah kuma shine babban ma. Haka aikin lada, kai kana ganin wannan ayya wannan dan na ɗau ₦5 ma na bi wannan sadaka ai ba, to ƙarshe wannan ₦5 ɗin da ka raina ita ce ta kai ka aljanna. Misali, ai akwai karuwa da ta samu kare yana lallagi yana jin kishirwa, ta cire abin nan ɗin ɗamarta, ta ɗaura, ta zira guga, ta ɗebo ruwa ta bashi ya sha. Kare najasa ce, malamai ma sun magana akan dibak ɗin fatarsa ba ta sallah komai an ya taba kama ba a so kai sallah da wannan sutura, najasa ne. Amma da ta ɗauko ta bi sanadiyar ba wannan karan da ya sha ruwan, Ubangiji ya mata gafara ta shiga aljanna. Wannan kuma ga tabbaiwar Allah ce, tana ibada sosai, saliha ce, ta zo ta kulle magen ta fita ta je ta nemi abinci ta ci ba, ita ba ta ɗauko ta zo ta bata ba, sanadiyar wannan Allah ya sa ta auta. So har a kullun zunubi komai kankanta suka guje shi, ko ya yake ka nisance shi. Haka kuma aikin lada komai kankantarsa yi ƙoƙari kai yi din, ai Allah ne ke karɓa, ba wani ne zai karɓa ba, Ubangiji ne.
To kamar wannan magana da muka ɗauko ta maganar kayan lefe, baka dire ta ba, kamar misali nau'in kayan ana kasan wani lokacin ban sani ba ko daɗe ne din da zaka ga nan an ce akwati kaza, abubuwa kaza kaza, ban sani ba su can irin haka ɗin ne mu ma nan, ko kuma ko can akwai wani tsari na daban da ya sha bamban da namu.
Gaskiya ba irin wannan kaga irin an ce an kawo akwati 12 ko akwati 8 ko akwati, a'a. Zai wa dai yarinya ɗinkuna kuma su ba irin namu ba. Mu nan kaga ai atamfofi ne za a zuba da shaddodi da lesuna da waye ko. A su can dai riguna ne irin nasu na Larabawa, dogayen riguna ko kuma jeans, wando jeans mai kyau da irin shirt ɗin nan na mata da kuma mai tarha, dan kwali ko mayafi, ka gane?
Na'am.
Zai dan sassai mata irin waɗannan, sai kayan biki da za ta sa. Babban abin su za ka sai sarƙa da sarƙa da yarinta da zobe da ɗan wannan warwaro na gold kuma. To za ka samu a nan ne za ga kuɗin da zai mutum wani zai kashe a wannan, sai gama ya ninka kuɗin wannan lefen da za ka haɗa. Tunda sarƙar ai giram giram ce, nauyi nauyi ce, da kuma mai babban nauyi suke sai irin mai katon abin nan ɗin nan a wuya.
Naji.
To ita yawanci akan saka.
To duk aka yi waɗannan abubuwan aka kawo aka zo wajen biki, su ma nan akwai wani bambanci?
Eh, gaskiya shi ma akwai bambanci, ko in ce kusan a wajen bikin kusan ɗaya ne da nan, sai dai bambancin wajen yadda mu ko dan yanzu ma a yanda nake ganin biki ana yi a Najeriya kusan hakan ne, dan hall ne za a je a kama, katon hall. Idan aka je aka kama, za a je da maza da mata a wajen, suna da masu kiɗa saɓanin, amma bambancin a nan yawanci ko da amaryar ta taso ta tsaya a filin gurin da ake bikin, za ga da wuya ta yi rawa, kanta dai yana rufe ne, tana irin kunya. To amma su saɓanin can za ka ga za ku zo ku zauna ana yi muku kari, dangin amarya za zo su yi wa ango, dangin ango za zo su yi wa amarya, ka gane?
Na'am.
Da kuma maroƙa nasu na al'ada irin nasu da abubuwan kaɗe-kaɗensu. Idan aka gama wannan kuma za a zo a shigo a yi rawa da shi angon da kansa zai fito da amaryarsa suna rawa a wurin sosai babu.
Ana shagali dai.
Ana shagali. Ka gane? Za a yi wannan, sannan akwai motar da amaryar za ta shiga.
Tata.
Eh, tata. To nan ma iya shagalinka, iya kuɗinka, iya shagalinka. Saboda abin nan ce, motoci ne iri-iri. Akwai irin motocin da a zamanin da yawanci sarakunan mu su suke hawa, wata marsandi doguwa. To za ga hayarta ake yi. Kuɗin hayarta ma ita wannan in ka canja shi a kuɗin Najeriya ai ya fi kayan lefen ma da za a haɗa. Ya fi kayan lefen da za ka haɗa ana, saboda tana da tsada gaskiya, ba kowa ke iya ɗauka ba. Amma dai kamar irin 'ya'yan manya, 'ya'yan masu kuɗi ko 'yan kasuwa ko ma'aikatan gwamnati ko masu mulki, yawanci sukan ɗauko hayarta. To sannan hailaya kuma inda suke birge ni, kowa yana tafiya da daidai matsayinsa. Ma'ana ni mahaifina manomi ne, ko kuma mai aski ne, ko kafinta ne, ko makanike ne, kaga zan tafi da abina ne daidai ƙarfina. Wasu waɗanda ba su da ikon ɗauko wannan motar za su samu wata mota mai kyau mai tsada ta abokinsa ko ta baffansa ko ta kawunsa, za a karɓo ta mai kyau sabuwa, a zo a yi mata kwalliya, a sa balan-balan a jiki, a sa hoton hat a jiki, a kewaye ta da fulawoyi. To wannan ana gani an san motar amarya ce.
Na'am. Duk inda aka zagaya.
Duk inda aka zagaya na an san amarya ce, a cikin wannan motar amarya take. Za ga motoci sun fi 20 ko 10 sun taho reras an tafi kifi, amma za ita daga nan kuma sannan za a sa ta kamar a tsakiya, a damanta akwai mota, a hagun akwai mota, domin yawanci kashi hanya suke yi ma idan za su wuce. So za ga daga dama akwai hanya, akwai mota, daga hagun akwai mota, an sata a tsakiya ana tafiya.
To daga nan duk wanda ya gani wannan ya san wannan amarya ce ake tafiya tare da ita da angonta. Dama da ita da angon za su zauna a baya. Ya sha coat, ita kuma ta sha irin kayan nan na irin fararen kayan nan wanda za ga yawanci Kiristoci suna amfani da shi. To kusan irin wannan za ga ita kuma ta sha wannan, an ci kwalliya, an yi gyaran, me ake cewa, jiki, an irin dai adon nan dai da za ga yanzu ma anan naga ana yi. Za ka ji amarya wai in an sa mata rana da bikin ya kusa saura sati 2 ko sati 3, za ka ji tana zuwa ma wani gida a je an goyi biya kuɗi, tana zuwa ana yi mata gyaran jiki. Sannan a zo ranar da za a yi walima a je a yi mata wani irin ado, a canja mata ma fuskarta.
To, misali dai kun ji da take kasancewa a ƙasar Masar a cikin shirin Tafiya Mabuɗin Ilimi daga nan Guarantee Radio Hasken Al'umma akan mita 94.7 a zango na FM. Kuma muna tare ne da Abubakar Suleiman Muhammad Sumaila, wanda yake ba mu bayanin yadda ƙasar Misira take da yadda suke gudanar da rayuwarsu. Kamar idan muka auren mutanen Misira.
Kwarai kuwa, akwai mutane da yawa 'yan Najeriya da suka auri Egyptian sosai. Akwai 'yan Kano ma suna da yawa, kuma ɗalibai ma wasu daga ciki. Akwai wani ɗan Kura ma, Ma'an Salisu, ya auri Egyptian. Ana aura. Sai dai dole kaga al'adarsu, domin addini addinin mu ɗaya ne, wannan laki lafi ba wani bambanci. Amma al'ada akwai abubuwan da suke kaga kai yanzu in ka gani an yi a can sai ka ga abun kunya ne. Wallahi.
Na'am.
Gani za ka yi aba ya wannan haka ai da kunya, amma kuma su a al'adarsu daidai ne, ba ku abun kunya ba ne.
Na'am.
Misali, mata sirkarka ta zo kawai ta zauna ta ci abinci da mahaifinka.
To.
Zama za ku yi gasta ga mijinta, ga 'ya'yanta, ga babanta, ga babar mijin nata, ga baban mijin, su ci abinci su gurin su normal ID ne, ba ruwansu, ba abun kunya ba ne wannan. Kaga amma mu a nan ai kaga da kunya.
Gaskiya ne.
Ba sirki ba, ko wan miji ma, wan mijinki ba za ki iya tsayawa tare da shi ba.
Akwai nauyi.
Akwai nauyi.
Amma akwai wasu bayanan da nake jin kamar irin idan aka ce ka auri 'yar asalin Misira, kamar ita ta kan mallaki dukkanin nau'in ma abin da ya shafe ka. Ban sani ba ko haka abin yake.
Eh to gaskiya ne. Suna da akwai wannan gaskiya. Idan ka auri mace, yawanci dai ka san su auren ɗaiɗai suke, ba su cika yin biyu ba.
To.
Da wuya, nadir. Akwai duk masu yin biyun har uku har huɗu ma akwai duka, amma fa a cikin mutum 50 ina jin da ƙyar za ka samu mutum uku da suke da mata biyu ko uku.
A can.
Da ƙyar za ka samu. Shi kawai matarsa guda ɗaya, yaransa biyu uku, sun nisa da yawa biyar. Zai za ta tafi aiki, zai tafi aiki, yara su tafi makaranta. Za ta riga shi dawowa daga aiki, za ta zo ta sarrafa abubuwan abinci da za a ci a gida. Sannan shi in ya dawo shi ma, sannan idan wata ya ƙare, idan ya karɓo albashinsa, ungo zai zo zai bata.
Ya bawa.
Ya ba matar mana.
A'a.
To wa yake riƙe da gidan?
Shi ne mana ko?
A'a, a ita take yi.
To.
Ita ta yi ta wuce fa ne. Ita za ta zo ta dafa, ita za ta zo ta haɗa duk abin da babu a gidan ita ta sani. Idan ban ɗaki ne aka samu wani abu ya lalace, ruwa na zuba, ita ta sani.
To.
Ita za ta gaya masa a nemo fulamba. In fulamban ya zo an gyara, a ta sallame shi, ta bashi sallame shi. In wani abu ne na wuta, ita ce a gidan, ita ta ne a gidan nata ne.
Na'am.
Gidan nata ne. La kaddar Allah in a ce tsautsayi zai zo su rabu, to maimakon mu kaga a nan in ka saki mace ai zuwa ake daga gidansu a zuwa kwashe kayanta. A'a, to nan kuma kai za ka kwashe kayanka kai gaba.
To.
Ka bar mata gida. Sannan kuma ila yau, idan suka yi aure, sadakin su kala biyu ne. Akwai muqaddam da za a bayar, akwai mu'akhkhar. Wannan muqaddam shine wanda zaka fara bayarwa na yanzu. Wancan kuma lokacin da la kaddar la kuka rabu da ita, zaka zo zaka bada.
Duk sai ka ajiye su.
Sai ta ka aji.
Shirin ko ta kwana.
Eh.
To.
Wato don haka watakila ko kuke gujewa auren matan can?
Sai ka aji. Eh, ni gaskiya ba wai haka ne yasa na guje masa ba. Kawai dai ni ban da ra'ayin ne, amma ina da na samu a waɗanda na yi soyayya da su sosai ma kuwa. Amma ni ga wani ra'ayi nawa.
Ba za ka yadda.
A yaya giji bata koshi ba zan kai wa dawa. Ni ma zan ɗauki ban da tamu yar ƙasar mu, at least da aura, ni ma in tafiyar ne ma kama in tafi da ita, in je in zauna da ita a can. Ai ya fi da yadda in na gama na dawo dai nan zan dawo.
Gaskiya ne.
Idan yanzu na je can, can ba gidana bane, ba wuri ba ƙasa ta bace, karatu ne ya kai ni. Komai nisan jifa ƙasa zai dawo. Duk sanda na gama abin da nake fa gida zan dawo. To idan na dawo gida na taho da ita, ban fa gama ɗawainiya ba.
To.
Wallahi ban gama ba. Dole za ta ce wata ran bayan da za a yi in zauna da ita, maybe kaga dai iyayenta suna da rai, in ma ba su da rai tana da yan uwa, tana da yayye, tana da kanne, tana da baffanni, tana da kawunnai. Ba zai zo zauna da ita shikenan nan dindindin ko ba za ta je ba. Dole wata ran sai na shirya ta tafi, ta je ta tafi can. Kaga har a kullum ka fara tausayawa kanka kafin wani ya tausaya maka. Duk abin da ka san cewar zai iya zama maka wahala nan gaba ko matsala.
Wato hangen nesa.
Yawwa, ka tsaya ka yi zurfin hangen tunani tukuna. Amma yanzu na zo nan na auri 'yar Kano ina zaune da ita, ko kuma na auri 'yar Sumaila ina zaune da ita nan. Dan daga Kano zuwa Sumaila minti nawa ne? Awa 1 ta yi wuya na kai da je
Shi ma Misir ai ba nisa.
A da nisa. Ai ba ma maganar nisan ba ma. Ka ga ma misali ba biza za ta yi ba tunda 'yar ƙasa ce. Amma zan sai mata tiket. Idan tana da, idan Allah ya ba mu zuri'a muna da 'ya'ya tare da ita, sai na yi wa 'ya'yan biza. Kaga kuɗi ne da zan kashe.
Su ba 'yan ƙasar bane can da ka haife su?
A'a, yaya da za su zama ni dan can ne? Ai 'ya'ya uba suke bi. Ba sa ba da, ai ina jin ƙasashen Turai ne kawai suke irin wannan, an haifi yaro a wuri su bashi nationality. A su can ba sa yi. Za dai su baka takardar haihuwa cewar kai an haife ka a nan, kuma za su sajjala ka a cikin system ɗinsu na ƙasarsu.
Tsari.
Tsarin ƙasarsu. Ko da shekara 100 ka yi, da ka je da wannan takarda ko kuma wani abu ya kai ka ƙasar, an san a nan aka haife ka. Da ka je Ministry of Health ɗinsu, Ma'aikatan lafiyar su, ka da ka je kana faɗar sunanka da date ɗin da aka haife ka, da an buga a kwamfuta zai kawo, zai kuma nuna maka har asibitin duk zai gaya ma, za su gaya ma.
Ma'aikatar lafiya.
Amma dai su baka cewa kai dan ƙasa ne, gaskiya ba za su yi ba. To kaga in yanzu misali la kaddar la ina da 'ya'ya biyar da ita, za ta ce za ta tafi da su a gansu, ta su ga 'yan uwanta. Ɗawainiyar da zan yi, ai gwaran nan in ta nan ta gida ce muna zauna nan kaga.
Ciko za ka yi kawai ma a cikin kuɗin.
To ka gani.
Ka ɗauko. Na'am.
Amma gaskiya akwai waɗanda suna aura sosai wallahi.
Na'am. To mai sauraro, kuna dai tare da mu a cikin wannan shiri, kuma tafiya ta fara tafiya. Alhaji Abubakar, kamar ka san waccan ƙasa ta Misira ta an sha gwagwagwa akan abin da ya shafi siyasa, kasancewar ƙasar ta daɗe a hannun Hosni Mubarak, wanda ake ganin ya samar da wasu abubuwa na ci gaba na ƙasar, amma kuma wasu a gefe guda suke ganin fa duk wannan abubuwan kamar su sun raina, za a iya kiransa kenan, ko wani abu da makamancin haka, har suka yi ƙoƙarin kawo canji.
Gaskiya ne.
Duk na san dai kana waccan ƙasa waɗannan abubuwa, ko kuma ka ni nazarin yadda abubuwan suka faru. Kamar menene abin da za ka ce akan wannan abubuwa da suka faru har kawo yanzu da ake ganin ƙasar ta ɗan fara saisaita?
Gaskiya ne, wato a shugaban ƙasa Muhammad Husni Mubarak ya yi shekara fiye da 30 yana mulki a ƙasar Masar. Kuma zan iya cewa duk wani ci gaba da Egypt ta samu, duk ci gaban da ƙasar Masar ta samu, duk lokacin mulkinsa ne. Ko menene shi ya yi ta ƙoƙarin bunƙasa ƙasar har ta kai ga inda ta kai a yanzu. To aka zo aka yi wannan juyin juya hali, wanda yara ƙanana ne waɗanda wasu lokacin da ya fara mulkin ma ba a haifi iyayensu ba, suka zo suka yi bore, Da kuma ana ganin da kamar wasu daga cikin ƙasashe na waje ana ga ai ya daɗe, ai ya yi menene, ya kamata ya gafara, ya ba da sabon jini, menene menene, har ya ta ƙoƙarin neman a ɗaga masa ma kai September don ya sai da zai tsara ƙasar, ya san a hannun wanda zai batta. So suka ƙi. Ƙarshe dai aka yi juyin juya hali, ya sauka ya bar musu ƙasarsu. Aka zo aka batta a hannun Adil wani ne, wani abu nan ɗin shari'a. Bayan nan aka yi zaɓe, aka ba Muhammad Mursi. To wato su mutanen Misra mutane ne, kamar yadda na ya faɗa a shirinmu da ya gabata, masu kishin ƙasarsu. To idan yadda suke son ƙasarsu ɗin nan, gaskiya ba wani abu a duniya da suke so. Mutum zai iya yadda kamare shi da ka zagi ƙasar shi ko da ka aibata ƙasarsa. Aka zo lokacin Muhammad Mursi, sannan su kuma mutane ne shagalallu waɗanda a gaskiya wato har yanzu zan iya ce maka Fir'auna yana nan a Masar.
To.
So da yanzu kusan mulkinsu, in kana so ka tafiyar da su, sai dai ka tafiyar da su da yadda shi Mursi da ya zo, saboda Mursi saratan mutum ne bawan Allah, mai addini, mai riko da addini. So ya nuna kamar sai suka fahimci kamar so yake yi ya mai da ƙasar ta zamanto daula islamiyya, ba daula dimokuraɗiyya ba, daula islamiyya. In ta zama daula islamiyya, kaga duk wasu sharholiya da wata shagale walle
duk ba za a yi ba.
Duk ba za a yi ba. Kuma ka san duk da shekalarsu ba za ka iya cewa ga gida, wannan gida ne na karuwai ba.
A can.
Ni dai shekara ta 22 zuwa da 3, har a yanzu in na ce maka ga wannan gida, na san wannan gidan karuwai ne ke zaune a gidan nan, wallahi na yi ƙarya.
To saboda me?
Yau saboda iya taku da iya tafiyar da abu, kuma suna tsoron gwamnatinsu.
Duk da wasu abubuwan da suke yi.
Eh, suna tsoron gwamnati.
Amma a baya kamar ƙasar ake ganin ta zauna haka ba doka babu oda ko Wannan ya yi.
Kai! Gaskiya zance ne. Duk wanda ya ce maka ba doka, wallahi zance ne, wallahi zance ne. Ana doka sosai, ban ki ba. Wato yanzu da yake kasan Allah subhanahu wata'ala ma cikin Alkur'ani ai yana cewa: "Bismillahir rahmanir rahim, wa tilkal ayyamu nudawilha bainan nas." Rayuwar duniya tana juyawa ne, in yau ta juyo nan, gobe ta juya nan. A da da tsaro da tsaban mulki da isa, gaskiya lokacin Mubarak ya fi, ba za ka taɓa haɗa ba. Don ba na mantawa, Allah ya ji rai, akwai Dr. Dukku, wani dokta ne a nan, na jin ko asibitin Nasara ne ke ko Murtala. Allah ya ji kansa ya gafarta mar, ya rasu, dan nan ne, dan nan Kano ne. Wallahi taran mun je za su yi wata seminar a Alexandria, kuma ƙarfe 10 na safe ake so a yi seminars, sannan ƙarfe 6 muna Cairo. Sai nake ce masa, abin da za a yi, ka zo mu je kawai mu tafi, mu je na raka kana kai kan dawo. Sai ce a hai dare zai da ce a wala mu tafi, ba wani abu. Sai da muka sallah magariba a Kano, a Cairo, sannan muka kama hanya muka tafi Iskandariya. Tafiyar ta kai daga nan zuwa Kaduna in ma ba tafi ba. Muka je na kai shi, na je na nemo gurin, na nema masa hotel ɗin da zai zauna, na nemo inda za a yi abin, duk sai da muka gama duk a daren nan. Ƙarfe 2:30 na dare na ce mata ni zan tafi Cairo. Ya ce, "Abubakar, yanzu ba ka zauna ka kwana ba?" Na ce, a haba ai, kuma ina da lakca da safe, ba zan iya ba. Haka na shigo mota na taho, ba ma jirgin ƙasa na biyo ba, domin jirgin ƙasa ya fi ma Tsaro, ya fi mota sauri kuma ya fi tsaro.
mota sauri.
Mota na biyo ne to wata abin da ya damu daga ni sai direban. Wato muna ta hira har muka zo Cairo. Ina zuwa ana sallah asuba. Yanzu in ƙarfe 5 ta na yamma a Cairo, kai 4 ma ta na yamma a Cairo, ba zan yadda in kama hanyar tafi Iskandariya ba saboda Saboda rashin tabbas, saboda abubuwan da suka canja.
rashin tabbas.
To amma alhamdulillah, bayan saukar shi Mursi da wannan ya karɓa, kuma ya dawo da zafinsa.
Na yanzu kenan.
Eh, Duk da gaskiya akwai abubuwa da shi ɗan adam, duk lamarin adam baka cewa 100% a daidai yake. Dole ai ba wanda yake daidai sai Allah.
Gaskiya ne.
Duk abin nan ɗinka sai ka ga wani gurin da kai kusuri daga kasa. So akwai yan abubuwan da ake yi waɗanda a da gaskiya ba a yin su. Mutane ne suna da sata sosai.
Kamar ya sata?
Sata
Ta ɗaukan abu ko kuma ta cin hanci ko kuma wani abu makamantansu.
Har cin hancin ma akwai shi, amma kuma ba irin mu na nan ba.
Ai kalmar satar da ka faɗa ne nake kamar ka ajiye abu a ɗauka.
Ma'ana Yawwa, yanzu za ku ba zan manta ba, azumin nan da ya wuce, wannan azumin da ya wuce, na je makaranta, na dawo, ina hanya, sai wani ya kira ni daga nan Najeriya. Na ɗauko ta aljihu, muka gaisa, ma gama magana da zamu, sai na abin nan haka, sai na maida ita aljihu na. Sam na manta na tafi da akwai Qur'ani a hannu ina karantawa. Aka zo, ashe wannan ni na ga mutum yana ta matsuwa kusa da ni, ban kawo ba, ban kawo cewar ni nan aljihu na mai da wayar ba. Na ɗauka akwai ta karamar jaka, na ɗauka ita, na zuge, na zara wayar a ciki na rufe. Ban kawo ba. Na ci gaba da karatu na har na zo inda zan sauka, na sauka. Ina shiga gida in zuge jaka na ɗauko waya, sai na ga waya babu. Na ɗauko wayar matata, sai na kira shi. Abin da ya ya ɗauka, sai ce masa, "Da Allah malam, waya ta ce yanzu ne." Ya ce, "Eh, wai ai yadda ita ne a mota yanzu." Na ce, "To ba sai ke magana ka bani ba." Ko ya ɗauka ma shi na karɓa. Na ce, "To yanzu ina zan same ka in zo karɓa?" Ya ce da ni in zo wani guri in same shi. Na ce, "To ganna." Na zo wurin, na kira, ya ce in dan jira yana zuwa. Na daɗa kira, ya ce in jira yana zuwa. Na ƙara kira ma, sai aka daina ɗauka. In a da ne, in ka kai police station, aka yi ka kai report, sai an kawo wannan wayar. Yanzu na kai na yi report ɗin, har an ban takarda ta report ɗin, na riƙe da ita wadda zan dinga zuwa na muta ba. Har na gaji dai na haƙura, na zuba sarauta Allah ido.
Na haka dai mutum in ya je sai taka tsantsan.
Dole kai taka tsantsan.
Kar ka je ka
Sannan akwai mutanen mu sukan zo, sai su zo da wata irin sufa, sai su zo su ce maka su police ne. Ka passport ɗinka su gani, kawo har da abin ɗin Oba ɗin nan na waya.
Oba. Na'am.
Eh, akwai waɗanda sun yi wa da yawa 'yan nan Najeriya ne, 'yan nan Kano ma, nan Kano ɗin nan akwai wani amini na an taɓa yi masa haka. Sai su ce kawo passport ɗin, sai su duba ina kuɗin ka, ai dole kana da mi na kuɗi, ana so dole sai an tabbatar da kuɗin ka. Kai a matsayin zaka ga kamar taimakon ka za a yi ko menene, kaga mutum yana rawar ɗari, ɗauko kuɗin ya ba su, a ce shige shiga mota shiga, sai a saka a bayan mota, sai a karɓi envelope ɗinka a buɗe a duba, sai a zare kuɗin, sai a bar ma passport ɗinka da ticket ɗinka a ciki, sai a ninke, sai a ce eh, an ga biza ka daidai ce, komai naka daidai ne, in go sauka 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 sauka, isori sauka sauka, sai ka sauka.
Wato dai irin wannan surkulle duk ko ina.
Wallahi tallahi. So kaga mutum an dira shi aka ka zo neman lafiya, an ƙwace kuɗin, da me zaka je asibitin? Su kuma mutane ne, ko asibitin ka zo ka in ka biya yanzu yanzu nan ne, iya kuɗin ka iya shagalin ka.
Na haka in ba kuɗi sai dai kai kallo.
To so irin waɗannan abubuwan dole mutum ya dinga taka tsantsan, kasancewar ya mutum zai zo kawai kawai zo ce ba ban fasa, waye shi?
Gaskiya ne.
Ka bincike shi yadda zai bincike ka ma bincike shi, kuma kar ka nuna mishi tsoro. Su mutane ne waɗanda yayin da ka nuna musu ka tsorata, to za su ci galaba a kanka. Yayin da ka nuna musu kana da faɗa, da wuya ka ga mutum ya zauna a Egypt bai iya faɗa ba, da wuya wallahi.
To wala.
Saboda mutane ne wato akwai su da zafi.
Sai ka ci maganin zama da su.
Yawa, da wuya akan samu ɗin da yawa za ga ba ruwansu, silent. Kamar yanzu akwai abokinmu, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, Muhammad Ibrahim, da irin su yayyen su Malam Ibrahim Yusuf, su Malam Sani, duk su su Allah ya gafarta musu. Kaga duk su ba.
Kamar in muka kalli hanyoyin samun kuɗi na Masar, menene mai nan ƙasa ta dogara da shi ne wajen samun kuɗin shiga?
To gaskiya akwai siyaha, ma'ana siyaha shine kamar travel, abin nan, tourism.
Shi wa yawon buɗe ido kenan.
Yawon buɗe ido, yawa, yawon buɗe ido. Gaskiya suna da shi, musamman gaskiya duk a lokacin shugaban ƙasa Muhammad Hussein Mubarak, don zaka ga idan irin lokacin zafi yayi ɗin nan, da Turawa da mu ma baƙaƙen fata ɗin da kuma Larabawa irin 'yan Gulf ɗin nan, duk suna shigowa ƙasar, suna zuwa yawon buɗe ido.
To gaskiya suna da samun wannan sosai. Sai kuma hanyar sufuri. Kaga kusan a duniya ina jin ɗai ɗai ne ƙasar da zaka ce jirgin su baya zuwa. Yanzu misali kamar nan Najeriya, jiha uku yake zuwa kullum, kuma zai zo Lagos, zai zo Kano, zai zo Abuja. Da Kano yakan cire Litinin da Juma'a bai zuwa, amma yanzu an ce mun ma kullum yake zuwa. To kaga in baya samu zai zo?
Gaskiya ne.
Kamar wasu ƙasashen da yawa duk yana an yanayi musu haka. Kamar yanzu Saudiya, kusan a rana sau wajen huɗu ko biyar yake shiga. Yakan je Madina, akwai mai zuwa Madina daban, akwai mai zuwa Riyadh daban, akwai mai zuwa Jidda daban. Kuma a waɗannan din ba wai ya je sau ɗaya da ba a rana, duka waɗannan guraren wani zaka samu zai shiga sau biyu, wani gurin sau uku. Musamman ana lokacin kuma umra, kamar yanzu kaga wannan lokacin umra dan Maulidi, daga mutane da yawa suna tafiya. Kamar aikin hajji, kamar aikin Ramadan, umra ta Ramadan ta gani duk. To sannan kuma suna da bayan kaga yawon buɗe ido, harkar sufuri, suna samun kuɗi sosai. Harkar lafiya suna samun kuɗi, domin suna da asibitoci, suna da likitoci, kuma ana zuwa musu daga gurare daban-daban. Sai bai wannan namijin, sai ce ya ɗau fan 4, ya bai wannan macen fan 1. Mu mun ɗauko gawar haka a hannunmu muna sa ta a rami. Sai da ya karɓi kuɗin sai yake ce mata ba zai bata ba. Sai ta ce, "Ah, ba za ka bani ba?" Sai ce eh. Sai ta ce, "To a fa makabarta muke fa a nan muke." Ce, "Ah, to sai me?" Kaga wannan kalmar da ya faɗa, "To sai me" ɗin nan, ta tayar min da hankali, saboda a inda ƙarshen lahaza duk abu nan ɗin takabburancin mutum, duk iya shegen mutum, in aka zo nan gurin dole ila dama. Amma kaga mutum har wai ta yake ce mata to ta da take ce masa to ji Allah ya isa, sai ce ta ƙaro wani ce Allah ya isa. Kaga wannan ya tayar min da hankali. Na daɗe har gobe in na tuna, ko yanzu da ya faɗi wannan maganar ya ce me ya ban tsoro da na tuno wannan abin. To sai kuma akwai wani yayana, dan ya girme ni gaskiya, kuma shugaba ne a ƙungiyar ɗaliban jihar Kano, Alhaji Abdullahi Sanka, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Lokacin da ya rasu bai da lafiya ya rasu, ba musamman ya rasu ba sai da ya kai wajen kusan kwana 6 ne ko 7, sannan aka samu labari aka sanar da mu an kai shi mashraha, wani guri ne da ake ajiye gawawwaki. Da na shiga gurin, dan yayi shugaba na ɗaliban jihar Kano, ni kuma ina sakatare magatakarda na shi, kuma mun yi zaman lafiya da shi, kuma mutum ne wallahi mai sauƙin kai. Wallahi tallahi da muka je wajen nan hankali na bai taɓa tashi ba nan ma sai a wannan ranar. Na ga wai wannan ɗan adam ne a nan haka. Saboda guri na irin mutane ne wanda sun yi hatsarin mota kamar mutuwa da anan. Ga su nan barjak a ƙasa wasu suke aka ai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To wannan da ce ake salam, barka ku da wannan lokaci. Tambaya ta ita ce, su Egypt wace ƙasa ce ta musu mulkin mallaka, kuma menene a yaren ƙasar, sannan wani irin muhimmanci suka bi?
Ya menene me?
Wace ƙasa ce ta musu mulkin mallaka, sannan wanne ne yare, wani yare suke magana da shi?
Yaren da suke magana da shi Larabci suke magana da shi. Abin nan ce ta musu mulkin mallaka wannan, kai sunan ƙasar nan tunamin mama.
Na Birtaniya ko Faransa?
Ana jin Faransa ne. Faransa ne, amma kuma ba sa Faransanci.
Na'am. Wannan ce ake salam, yana da matayar asalin ƙasar Masar ɗin, daga Abubakar Sani Turba.
Wa wai ni?
Eh.
A ban da ita. Ban aura ba kuma ba zan aura ba.
To akwai sakonnin da suka fito na wannan ce ake salam, ina son zuwa karatu wannan ƙasa, wace hanya ya kamata na bi don cimma manufata cikin sauƙi? Sako daga Umar Ishaq Hussein Sabuwar Rangaza.
Ai na faɗa a baya.
Ga akwai hanyoyi da ya faɗa na tuntuɓa wanda za ka yi ƙoƙari.
Eh, ko ka tuntuɓi wani ko kuma ka duba ta intanet, duk za ka iya samu ka je.
Na wannan ce ake suna na Abdulaziz Musa Zizu Kurna, tambaya ta anan shine kamar university nawa gare su a Abdulaziz Musa Zizu Kurna.
Abdulaziz wa? To ai shi ma a can yake a zaune.
To sai mana abubuwa abin da za mu iya ɗauka kenan a cikin wannan shiri na Tafiya Mabuɗin Ilimi daga nan Guarantee Radio, hasken al'umma, kan mita 94.7 a zango na FM. Sai kuma wani makon da yardar Allah za ku je mu da wani sabon shirin na Tafiya Mabuɗin Ilimi.